Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta nemi jin yanayin ɗan wasa Alejandro Balde a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a watan Mayu da watan Yuni. Amma ba a taɓa tattaunawar ba, kamar yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a koda yaushe take ɗaukar ɗan wasa Balde a matsayin wanda ba za ta siyar ba. An bayyana cewa sabuwar yarjejeniyar kwantiragin ɗan wasa Balde a Barcelona tana aiki ne har zuwa Yunin shekarar 2028 a matsayin ɗan wasa mai mahimmanci ga makoma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na shirin ci gaba da matsawa domin tsawaita kwantiragin ɗan wasa Martin Odegaard. Tattaunawar za ta ci gaba, yana iya kasancewa ɗan wasa na gaba da zai sanya hannu kan yarjejeniyar dogon lokaci a Arsenal bayan abokan wasansa guda shida da suka tsawaita kwantiraginsu, wanda suka hada da Gabriel, Saliba, Martinelli, Saka da Nelson da kuma Ramsdale. A hukumance an kuma tabbatar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal ta naɗa koci Pacheta a matsayin sabon kocinta domin ya maye gurbin koci Quique Setien wanda ƙungiyar ta sallama. An bayyana cewa Raul zai ci gaba da zama a matsayin kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Castilla kamar yadda aka zata. Wani labari ya bayyana cewa koci Julen Lopetegui yana son ya jira samun sabuwar damar aikin horarwa a gasar Premier League ta ƙasar Ingila. Duk da cewa sai da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal ta masa ta yin aikin horar da ƙungiyar kafin ta naɗa Pacheta a matsayin sabon kocinta. Da kuma ta yi da gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lyon, amma kocin ya ƙi amincewa. An bayyana cewa Lopetegui a halin yanzu baya sha'awar aiki a gasar La Liga ko kuma gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa, saboda yana son ci gaba da zama a gasar Premier League ta ƙasar Ingila bayan samun ƙwarewar da ya a gasar a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton Wanderers. A wani bayani da ya yi, ɗan wasa Elye Wahi ya yi magana akan koma sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ta ruguje. Wahi ya ce, "Ban so sanya hannu tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ba. Haka zalika ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford ta kasance a dab da ni wajen zawarcin ɗaukata, kuma ta yi ta yi fiye da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Amma dole ne na jira tafiyar ɗan wasa Randal Kolo Muani zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, kuma jiran yana da matuƙar wahala. Hakan ya sa na ci gaba da zama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lens," in ji jaridar El Eco. Har kawo yanzu da aka rufe kasuwar musayan 'yan wasa ta bazaran nan, musamman a manyan ƙasashen nahiyar Turai, har kawo yanzu akwai manyan 'yan wasa da dama waɗanda ba su da ƙungiya har a wannan makon. A cikin jerin 'yan wasan akwai ɗan wasa Eden Hazard da kuma mai tsaron raga David Deji da kuma ɗan wasa Papu Gomez da ɗan wasa Jesse Lingard da kuma ɗan wasa Anwar El Ghazi da ɗan wasa Usama Idris da Zika da kuma ɗan wasa Jen Felipe Bamin da kuma André Ayew da Karim Bellarabi. Akwai sauran 'yan wasa da dama waɗanda za mu bayyana muku su a cikin kwanaki masu zuwa waɗanda har kawo yanzu ba su samu ƙungiyar da za su koma ba. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ce kan gaba wajen neman siyan ɗan wasa Kaoru Mitoma daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu. An riga an yi sabuwar tattaunawar tsawaita kwantiragi tsakanin ɗan wasa Mitoma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton na tsawon shekaru 2. Amma duk da hakan, an bayyana ƙungiyoyin Manchester City, Arsenal, Napoli, Barcelona tare da Chelsea na zuwarcin ɗan wasan a watan Janairu. An bayyana cewa kawo yanzu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ita ce aka fi ganin za ta iya zama makomar ɗan wasan ta gaba, amma lokaci ne kawai zai tabbatar mana da hakan. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta bi sahun bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da Manchester United wajen zawarcin ɗan wasa João Palhinha na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham, in ji jaridar Mundo Deportivo. An bayyana cewa ɗan wasa Palhinha mai shekaru 28, wanda aka kiyasta darajarsa a kan euro miliyan 40, yana ɗaya daga cikin 'yan wasan tsakiyar da ake sa rai za a sanya idanuwa a kansa a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu. Daraktan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Deco ya kasance mai matuƙar sha'awar ɗan wasa Palhinha. Sai dai Barcelona tana da zaɓuɓɓuka kamar ɗan wasa Jorginho na Arsenal.
Da kuma Guido Rodriguez na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis idan har ta gaza ɗaukar ɗan wasa João Palhinha. Jorginho da Guedes dukkansu kwantiraginsu zai ƙare ne a shekarar 2024, kuma Barcelona na iya samun ɗaukarsu a matsayin 'yan wasa na kyauta. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na sha'awar shiga ɗaukar ɗan wasa Bruno Guimaraes daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United, in ji jaridar The Telegraph. Baya ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool tana ƙara matsawa wajen zawarcin ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Brazil. A cewar rahoton, a halin yanzu Newcastle United ta dukufa wajen tsawaita kwantiragin ɗan wasa Guimaraes domin daƙile yunƙurin ƙungiyoyin da suke sanya ido a kan ɗaukarsa. A wani furici da ya yi, ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya Victor Osimhen, bayan ya shiga jerin 'yan wasa 30 na lashe kyautar Ballon d'Or, Osimhen ya ce, "Wannan shine farkon farawa. Zan ci gaba da yin aiki tuƙuru don ganin na cimma burina. Na sadaukar da wannan shiga jerin 'yan wasa 30 ɗin ga masoyana," kamar yadda ya bayyana wa jaridar Pan Trip HQ. A wata tambaya da aka yi wa ɗan wasa Erling Haaland akan lashe kyautar Ballon d'Or, Erling Haaland ya bayyana cewa, "Na yi imani da kaina kuma na san cewa har yanzu zan iya inganta matsayina sosai a ƙwallon ƙafa. Har yanzu ni matashi ne, amma ina tsammanin ina da dama a wannan shekarar," kamar yadda ya bayyana wa jaridar France Football, jaridar da ke bayar da kyautar Ballon d'Or ɗin.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV, GoTV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan malambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.
Sanin kanku ne abubuwa da dama a wannan zamanin sun canza yanzu. Abubuwa da dama sun koma kan online. Kuna son sanin abubuwan da ke faruwa a doron duniya? Ko kuma kuna kasuwanci a intanet ne? Ko dai kuna son sada zumunta ne ta ɓangaren chatting a intanet? Idan kuna ɗaya daga cikin waɗannan, to kawai ku samar wa wayoyinku tabbaci tare da Kurna Data. Data ce wadda za ta biya muku dukkan bukatunku a koda yaushe ba tare da wani tangal-tangal ko kuma riƙewar network ba. Ku saya wa wayoyinku Kurna Data domin su ji daɗin biya muku bukatunku. Kamfanin Kurna Data ya ciri tutar samar da nagartacciyar data, domin kuwa idan kun sauke application ɗin Kurna Data a Play Store, a cikinsa akwai datar MTN mai afki, datar Itel mai nagarta, bugu da ƙari akwai datar na mobile da kuma datar Glo mai ƙarko. Za ku iya tuntuɓar mu kai tsaye a lambobin wayar mu kamar haka: 08105085138, ko kuma a lambar waya 09072392797. Kasance ko da yaushe da Kurna Data domin ta magance muku saurin zuƙewar datar ku.